Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Ina isalin ya kowa ya kake kallon aikin majalisa bayan akwai wasu daga cikin mambobin ku wanda har yanzu an kasa sulhunta su dawo su cikin aiki, su ci gaba da aiki tare da ku domin samun ci gaban jihar Zamfara? Akwai masu kallon cewa shari'ance fa ba ku da quorum, kuma kuna nan kuna aikin majalisa.
Wace shari'a daga ciki?
Kamar su 'yan ɓangaren suna faɗin ba ku da quorum shari'ance.
To albishirinka.
Goro.
Ba da can cikin su ni hito ba.
Da cikin su kai.
Akwai barista cikin su.
Ƙwarai ko.
Duk da dai ba wani barista ba ne, don bai taba case ko kwara guda Eh, to haka ne, tunda an yi abun nan din shi, an ce lawyer ne.
Amma dai lawyer ne.
So ina so ka gane, shi mun taɓa magana da shi baki da baki. Nice mai wancan budget da za a yi, ni ban nan, ina suspended. Nice mai budget ɗin ga da za su yi ba su da quorum, ya ce ma wallahi suna da quorum. Saboda babu inda constitution ya ce two or two over third. Ya ce babu shi, babu inda constitution ya ce Two third a matsayin quorum.
A matsayin quorum.
Kuma yanzu ina faɗi, ina ƙara ƙalubalanta.
Yana jin ka.
Yana ji na. Kuma ba shi ɗaya ba, duk wani lauya, duk in akwai inda constitution ya ce two third, a hito a faɗa man.
Yana bin
Constitution ko ina one third ya faɗi.
Okay, one third.
One third.
To.
Mutum takwas, mutum takwas na iya budget wa appropriation bill.
Mutum 24.
So what amma dai ina musu fata Allah ya sa su dawo.
Amma yanzu Dama tambayar da naka so in ce, ya kake ganin za a iya sulhuntawa domin a zama tsintsiya maɗaurin Ka san illar fanɗarewa, don kana cikin Zamfara, ka ga rikicin da an kai da majalisar Sanusi Rikiji sadda ana gaba ga karewar tenure Abdulaziz Yari a matsayin gwamna, da irin rikicin da a haɗin majalisa da executive ya haifar.
To To salamu alaikum, dakta.
Wa alaikum salam.
Wato na yi alkawali tun lokacin da ni baro su, duk abin da ya a tsakanina da su na sirri ba zan taɓa buɗa shi ba.
Ƙwarai ku.
Kuma ba a taɓa jina ba. Amma alkawalin ne, duk wanda ya taɓa ni, wallahi sai na mai wankin babban bargo. Kuma guda ya fara Yagga babu riba.
Na ji. Ya bari.
Ya bari. Ka koma jin wani ya taɓa ni?
Ban ji ba.
Alƙawalin ne ba zan taɓa su ba.
To yanzu Ya za a
Kuma ba zan waɗi sirrin su ba. Shi ne nake so in kai ka. Lokacin nan mai daraja gwamna ya kira mu. CSO ɗin shi na DSS aka sa ya kira mu. Muka zauna da shi a ofis ɗin mai daraja gwamna. Wallahi tallahi gaba ɗan mu sai da mun ka faɗi abin da a cikin zukatanmu. Mun ka juye daga mu sai shi sai Allah. Mutum guda, ko deputy gwamna bai cikin, mutum guda ya shigo an ka bar shi ya zauna don ya zama shaida. Wato shine Lugga. Honorable Mutar Lugga.
No, Chief of
Shi ɗaya an zaune, chief of staff. Mun ka zauna, mun ka yi maganganu, kowa ya faɗi. Akwai wanda ma ya sa baƙin gilas har yana nunin mai daraja gwamna haka. Ya faɗi abin da ya kasan faɗi. Duk da na ce ban so in faɗi komi game da su, amma kawai ta kama ne yanzu an kaman tambaya.
No, abu ne wanda ya faru physically.
Eh, ban so in faɗi duk abin da ya shahi magana da wadda ta shahe su. Ina so in focusing akan abin da ya dame ni kawai. So saboda haka a wannan lokaci duk da muka gama, ka san mai daraja gwamna me ya ce? Daga wannan ranar ni fara ra'ayi da sha'awar mai daraja gwamna.
Daga wannan zaman.
Daga wannan zaman. Ka san me ya ce muna bayan duk mun gama? Ya ce babba juji ne, kuma duk abin da kun ka faɗi na ɗauki laihi na, amma don Allah ku yi hankuri ku yahe min.
Kai tsaye.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka ya faɗi.
Subhanallah.
Ya ce kuma zan kira sauran 'yan uwanku in haɗa ku domin ku sulhunta. Ku ta yi gobe zuwa gobe ko banda gobe zan kira ku, kuma banda gobe ta ya kira mu.
Again.
Again. Mun ka zauna wannan da shi da deputy gwamna da commissioner ministry for local government Yandi da SSG da kuma a sarkin Fulani.
Na Bungudu.
SA na majalisa, former House of Reps, Shehu Sarkin Fulani.
Okay, Shehu Sarkin Fulani, Lega.
Mun ka zauna yayi bayani, ya ce ya zauna da mu, ya ka faɗa ma wa'ancan members lokacin ina suspended.
Yana briefing ne.
Ya ka cewa ya zauna da mu, ya ba mu hankuri, ya yi komai, kuma ƙarshe za mu je mu zauna mu sulhunta junanmu, kuma Allah ya tsare gaba, kuma duk abin da a haƙƙinku wallahi zan biya ku, naira ba zan taɓa ba. Don haka kowa ya koma.
To daga ina abun ya wargaje?
Allah To da nan wurin abun ya wargaje. Ka san an ka ce maka, bari in faɗa maka, in an ka ce maka mutum ɗa ne na halak, ka ji ɗaya. In an ka ce maka mutum ɗan zuri'a ne, ka ji biyu. In an ka ce maka mutum yana da zuri'a ta ƙware, sun san girma, to zai ji tsoron taɓa mutane, kuma zai ji tsoron cin mutuncin mutane. Ka lura duk kaga mutum mara mutunci ya cika cin mutunci, ka bincika shi, ka bincika shi.
Musamman masu Akwai naƙasu.
Akwai wani mutum ƙwara guda, ban kama suna ne.
Speaker bayan ya miƙe ya ce, "To, Allah a rubuta takarda ta apology, a bada hankuri." Natasha ba ta yi apology ba? Mansur Ningi bai apology ba? Ndume bai apology ba?
Yayi.
Wannan culture ce ta majalisa. An ka ce mu rubuta apology, shi deputy gwamna Malam Mani bai yi majalisa ba, ba a taɓa kura ta ba, bai rubuta apology ba.
Yayi apology, ƙwarai kuwa,
An ka ce mu rubuta apology. To shi wannan mara mutuncin sai ya miƙe, ƙarya ka kai, ya fara faɗa.
Inna lillahi.
Faɗa ya ɓarke. Gwamna na zaune, gwamna na magana, an kama ki saurare ne. Yan miƙe ya ce yana da meeting, ya tashi ya hita. Kaji inda zama ya wace.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.